Ni dai na san su tare, amma ba wani jimawa suka yi ba, don ba su wuce irin kusan shekara ɗaya ba haka da haɗuwa. To abin da ya faru, ya so ta sosai saboda yana son ta, amma kuma iyaye sun duba sun ga shi ba jinsinmu ba ne, sannan kuma bai da alaƙar da ya isa ya ce wai zai ce wai dole sai ya aure ta. Kuma ya yi duk yadda zai ya ga ya aure ta, amma kuma 'yan uwa da abokan arziki duk sun ce bai kamata ba, saboda bai kamata a matsayin mu na musulmai ba mu je mu auri wani jinsi kuma arne ma, wanda misali a ce bai da ma wani addini, pagan ne.
Ana buɗe masa ya nufi ɗakin Ummita.
A cikin ɗaki kan gado ya danne ta.
To da ya zo da aka ta buga kofan, da ya shigo ƙaƙa me ya faru? Kawai ya doshi ɗakin
Ya doshi ɗakin ta kawai, ya ɗaga ta kawai, ya aza ta kan gado, ya ta bugu, sai kawai ya caka mata yuƙa. Sai na dinga neman taimako a wajen ina ihu. Wani ya zo ya tsallaka ya buge shi, shine aka fito da shi.
'Yan uwan Ummita su ma sun bayyana mana yadda abin ya wakana.
Sai take ce mama, ya kamata ki je mama ki mai magana. Ki ce ki nuna ɓacin ranki kar ya ƙara zuwa miki gida. Ai ba haka ake yi ba, mutum kawai ya shigo gidan mutane haka. Shine sai ta ce to shikenan. Tana zuwa wajen, ban bai ma bi ta kanta ba, tana buɗe ƙofa kawai sai ya irin bangaje ta, sai ya bi ta. To bintan da zai kawai sai ya rufe ƙofa. Yana rufe ƙofan dai a nan ne ya aikata mata wannan abin.
Mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin tare da cewa tuni ɗan China yake hannun hukuma.
Bayan ya je wannan gida sai suka samu rashin jituwa tsakaninsu, wanda ta nan ne kuma wato ya zaro wuƙa a jikinsa ya caka mata a wuyanta da wasu ɓangarori na jikinta, wanda kuma ta faɗi cikin jini. Yanzu haka dai wannan ɗan ƙasar China da ya aikata wannan kisan kai da ake zarginsa da shi, an kama shi, yana hannun 'yan sanda.